Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku shirye-shirye ta abubuwa platform masu kyau. So yanzu ma mun sake zo muku da wani sabon legit platform mai suna Smart Energy. So shi wannan platform da kuke gani trusted and legit ne. Domin sai da muka gwada shi tukunna muka zo za mu kawo muku shi. So yanzu mun kawo muku wannan platform ne domin kuma ku gwada ku ji daɗin shi kuma ku ƙaru da wannan garaɓasa. So yanzu zan nuna muku yadda ake yin register da kuma yadda ake yin aikin wannan platform ake samun kuɗi a cikinsa. Sai ku biyo mu. Kamar yanzu idan muka turo maka da link ɗin ka shiga WhatsApp kamar haka. So za ka shiga WhatsApp ne kamar haka, kamar idan muka tura maka da link ɗinka. So sai ka danna wannan link ɗin ka shiga through this wannan link ɗin zai kai ka zuwa platform ɗin. So idan ya kai ka zuwa wannan platform, sai ka danna register da kuke gani kamar haka. So bayan ka danna register, sai ka rubuta lambar wayanka kamar haka. Bayan ka rubuta lambar wayanka, sai ka zo kuma ka rubuta password, strong password wanda yake mai ƙarfi ne. Sai ka zo ka sake maimaita saka wannan password ɗin naka da ka rubuta. So bayan ka rubuta wannan password ɗin naka, za ka zo ka sake maimaita shi. I mean, ga captcha nan sun rubuta maka. To za ka rubuta wannan captcha ɗin, to kun gani ta wanda suka bani 2548. So bayan ka gama rubuta wannan abubuwan naka, so sai ka zo ka danna wannan register kamar haka. To yanzu account ya buɗe successfully. To kamar yadda kuke gani, shi wannan platform da nake nuna muku platform ne legit mai kyau. Domin a rana akan iya samun har naira 5,000 idan har ka yi aiki tuƙuru ka dace. So yanzu za ka zo ka shigo ka danna wannan my ɗin. To bayan ya kawo ka, to successfully dai yanzu gashi account ɗina ya riga da ya buɗe. A balance ɗina yanzu haka sun bani naira 700. To bayan sun baka wannan naira 700 again, kullum idan ka yi daily attendance, ka yi sign in, za su baka naira 10 kullum idan ka yi login zuwa account ɗinka. To yanzu zan nuna muku yadda ake yin recharging na wannan account ɗin. Yadda ake recharging na wannan account ba wahala ba ne ba. Da zaran ka danna wannan my ɗin ya kawo ka zuwa nan gurin. So sai ka danna recharge. To gashi nan ya kawo ka nan gurin. Yanzu kamar akwai recharging na 2,800, akwai na 7,500, akwai na 35,000, akwai na 80,000, akwai na 200,000, akwai na 400,000. Sai zuwa wanda ranka ya so ka yi.
So za ka danna wannan kamar na 2,800 haka. So idan shi kake so ka yi kenan. So za ka ga sun sa recharge immediately, sai ka danna, gashi nan a ƙasa haka. Za a yi loading. To kamar yadda dai kuke gani haka, idan ka tashi recharging za ka buɗe, idan kana da mobile banking app a wayanka, za ka je ka yi making transfer. So yanzu za ka copy wannan account number ɗin nasu, gashi nan, ga kuma sunan bankin TagPay, ga account name Brick Smart Ultimate. So idan ka yi copying account number ɗin su haka, sai ka je ka yi making payment a can mobile app na bankin ka kenan. So bayan ka gama yin wannan, sai ka zo nan gurin ka danna "I have made the payment." Za a yi jira ɗan waiting. So yanzu za su confirming payment ɗinka. To za ka ƙara danna reconfirm payment sau biyu kenan domin su tabbatar ka yi. To yanda kuke gani dai, in ka yi payment za su yi confirming nashi a nan gurin kenan. So bari mu koma kuma zuwa ga yanda za a nuna maka yanda za ka saka account number ɗinka idan kana so ka cire kuɗi. So yanzu ga yanda ake saka account number kenan. To idan ka saka wannan, gashi nan username ɗinka za ka saka a ciki. Ahmad Aliyu. Bank account number ɗinka. So za ka zo nan ka danna domin ka nemo bankinka da kake amfani da shi. So ni Sterling Bank ne. Za ka zo ka saka password ɗinka wanda ka buɗe account ɗinka da shi. So bayan ka gama sa wannan, sai ka zo ka yi submitting. Yanzu ka ga na yi successful, na sa account number ɗina. Sai mu dawo kuma izuwa ga yanda za ka yi revenue record. So ni yanzu yanda kuke gani, wannan sabon account ne, ban fara yin aiki da shi ba. To yanzu zan nuna muku yanda za ka yi withdrawing kuɗinka. Kamar yadda kuke gani, za ka danna wannan withdraw immediately. To shi wannan platform da kuke gani, a rana akan cire kuɗi any amount wanda baya haura 200,000. Sannan kuma daga kan 1,000 ake fara cirewa. Za ka zo ka danna kamar yanzu haka, idan kana so ka cire 1,000, lallai dole sai kuɗinka sun kai 1,000 za ka fara withdrawing. So sai ka danna wannan withdraw ɗin. To cikin 24 hours kuɗinka za su shigo, sannan kuma babu wani charges da za a yi maka gongon.
So in ka danna wannan withdraw ɗin, so yadda yake ni ban yi recharging ba, amma yanzu zan je in yi after na gama yi muku wannan. So yanzu za mu koma ga can main menu kenan. So kamar yanzu idan kana so ka gayyaci mutum, sai ka danna wannan my team ɗin haka. To. Kamar yanzu haka ni kun ga account ɗina ban yi inviting ko mutum ɗaya ba. Gashi nan zero, zero referral. So inda a rana idan ka gayyaci mutum, duk mutum ɗaya sukan ba da ₦150 ne. So gashi nan dai ga yanda ake yin aikin nan. So in ka danna wannan na farko haka, number one of people, so sai ka danna "I want invite". Idan ka danna "I want invite", zai kai ka ga zuwa WhatsApp, sai ka tura ga wanda kake so ka yi inviting. So wannan platform dai da kuke gani platform ne mai asalin kyau. Domin platform ɗin nan idan kun gwada shi za ku ji daɗin shi sosai. Mu ma kam mun gwada shi mun ji daɗin shi. So shi wannan platform da kuke gani gashi nan, na farko shine STGO1, shine za ka biya 2,800. Shine ƙaramin su kenan. Sannan a kullum za ka dinga samun 280 idan ka sa 2,800. Sai kuma wannan na biyun STGO2, idan ka sa 82,500 shine za ka dinga samun 825 a rana kenan. Za ka danna wannan immediate list, zai kai ka zuwa ga inda za ka yi recharging. Sai kuma STGO3, idan ka sa 40,000, 420,000, so gashi nan dai za ka dinga samun 4,200 a rana. Akwai kuma STGO4, shine wanda in ka sa 1 million 400,000 za ka dinga samun 10,400 a rana. So gashi nan har izuwa STGO5, STGO6, STGO7, gasu nan dai kala kala ne har izuwa ga wanda ranka yake so. Platform ne wannan mai kyau da kuke gani, don mu kanmu mun gwada shi mun gan shi yayi kuma. Saboda haka muna fatan za ku gwada shi kuma za ku ji daɗin shi sosai da sosai. So muna godiya wannan gudunmawa da kuka bamu, ku danna mana subscribe. Mun gode.